Har yanzu dai za a iya cewa ana cikin zaman zulumi da kuma ɗarɗar a birnin Niamey da ma faɗin ƙasar ta Nijar, sakamakon ganin wani jirgin Amerika, wato wanda ake tunanin cewa jirgi ne na 'yan leƙen asiri. Yanzu haka dai ECOWAS ɗin an fara gano wato shirinta wato daga wasu wurare na ƙoƙarin farmakar Nijar ɗin, wato tsakanin ECOWAS da Faransa sun shirya duk yanda za su yi domin amfani da ƙarfin soji akan wato ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su zuwa gare ku cikin sauƙi. A yanzu haka dai ana ganin cewa alamomi na nuni da cewa wato jirgin Amerika da ke shawagi a ƙasar ta Nijar wato yana da alaƙa da wato leƙen asiri da wannan jirgi yake yi domin wato farwa ƙasar ta Nijar. A daidai lokacin da dai sojojin Nijar ɗin suka ankare da wannan jirgi, yanzu haka ana ganin cewa akwai wasu abubuwan da suke faruwa wanda kuma tuni an fara ɗaukan matakai yayin da wato Nijar ɗin ta fara dakatar da duk wata zirga-zirga da ke faruwa wato a kan sararin samaniyar ta. An dai hango wani jirgin Amerika wato a sararin samaniyar Nijar, wanda jirgin wato ana tunanin cewa na Amerika ne kuma yana leƙen asiri ne a kai. Yanzu haka dai za a iya cewa Nijar ɗin, ma'ana jiragen Faransa da na Chadi, sun shirya wato daga filin jirgi na 172 Port wato Lame da ke ƙasar Chadi wato domin kawo ma Nijar ɗin hari. Ana dai ganin cewa wasu shirye-shirye ne da ake yi kuma tuni har da ƙasar Chadi a ciki, wanda yanzu haka dai a daren wato jiya wato shugaban gamayyar sojojin Nijar ɗin ya yi jawabi da kuma gargaɗi ga ƙasashen da wato suke shiga ƙawancen wato a kawo ma Nijar wato wani wato tarnaƙi ko kuma a haɗa kai da ECOWAS da kuma Faransa a yaƙe ta. Faransa dai za a iya cewa ta jibge sojoji da kuma jiragen ta na NATO wato a ƙasar Senegal domin kawo ma Nijar ɗin wato tarnaƙi. Sannan kuma ta haɗa wato iyakoki da suka haɗa Chadi da kuma wato wasu wurare da dama, inda za a iya cewa ta yi haka ne domin son mamayar ƙasar ta Nijar. Tuni dai za a iya cewa dakarun ƙasar ta Nijar sun ankara da irin wannan yunƙuri da motsin da Faransa ke yi da kuma ECOWAS, kuma tuni sun tsayar da wato duk wasu harkoki da wani shawagin da jirgi zai yi wato a tsakanin wato waɗannan wurare. Ana dai ganin yanzu haka an yi hannun riga tsakanin wato ECOWAS da kuma Faransa bayan da ita ECOWAS ma'ana ta dinga jan ƙafa da kuma jan baya wato tsakanin afkawa Nijar tun bayan da shugabanta wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu wato ya nuna babu maganar yin amfani da ƙarfin soji a wajen wato tunkarar wannan matsala ta ƙasar Nijar. Wannan shine babban dalilin da yasa yanzu haka halin da ake ciki ana kuma cikin fargaba ne, duba da yadda ita Faransa wato da kanta take son ɗaukar mataki da ita wato da ECOWAS ɗin. Sai dai Faransa wato ta fara wasu shirye-shirye na haɗa kai da ƙasashen irin su Chadi da kuma wato ƙasashen gefen wato tafkin Chadin, wanda ake ganin cewa yanzu haka shirin da wato Faransa ke yi shine wato na ƙoƙarin afka ma Nijar. Wannan shine babban dalilin da yasa ake neman addu'ar al'umma da a dage da saka Nijar ɗin a cikin addu'a, domin kuwa a yanzu haka babu tabbas a kowane lokaci wato waɗannan ƙasashe ka iya kawo ma Nijar ɗin tarnaƙi sakamakon wato bijirewa wancan umarni da ta yi, ma'ana na ECOWAS ɗin, ko kuma a ce na dawo da mulki hannun farar hula. Yanzu haka dai wannan shine rana ta biyu wato daga ƙarshen wa'adin da ita ECOWAS ɗin ta ba wa wato ƙasar ta Nijar a cewa daga yau wato shine ranar ƙarshe, don haka kowane lokaci za ta iya ɗaukar mataki a kan ƙasar.